Jam'iyyatu Ansaruddin, muna murna lale lale da Fatiha Ali Shehu Inyas.
A yau kenan ranar Talata, 5 ga watan 5 na shekara ta 2026, a babbar hedikwatar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ta ƙasar Najeriya da ke birnin tarayya Abuja, aka gudanar da wani muhimmin taro wanda yake ɗauke da alamomin ƙarin ƙarfin ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya a ɓangaren mata.
Jam'iyyatu Ansaruddin, muna murna lale lale da Fatiha Ali Shehu Inyas.
An ƙaddamar da Sayyida Fatiha a matsayin shugabar mata na wannan ƙungiya a dukkanin faɗin ƙasar Najeriya, saboda sanin wannan baiwar Allah wajen himma da ƙoƙari da jajircewa da kuma wayewa da tausayawa mata, tare da irin hangenta na nesa wajen ci gaban al'amuran fairar Tijjaniya. Babban sakataren wannan ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya, wato Sayyidi Dr. Alƙasim Yahaya, shine ya miƙa mata takardar ci gaba da wannan aiki a cikin ayyukanta na yaɗa fairar Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yadda a gare su, amin.
Daga yau sai da insha Allah ita za ta jagoranci wanda ga wasiƙa ga kuma constitution mun bada, sauran kayayyaki na office kuma daga nan zuwa kwana 2 zuwa 3 kayan ta wuce za mu gabatar da komi, saboda duk abubuwan da suke so da zai sauƙaƙe mu ya kamata mu bada da zai sauƙaƙe aikin da suke so su. Sai da ita za ta zama coordinator na mata gaba ɗaya na Najeriya.
Jam'iyyatu Ansaruddin, muna murna lale lale da Fatiha. Ali Shehu Inyas. Jam'iyyatu Ansaruddin, muke murna lale lale da Fatiha.
So saboda haka lokacin da za a yi wannan aiki yayi, kuma karama Shehu ce radiyallahu ta'ala anhu ba wani abun mamaki bane, kullum yana faɗa: fa hal tajma'ul ayyamu qauma Muhammadin ala nadihi min duni shakkin wa miryati. Muradin Shehu kenan kawai, kuma yana ta roƙon Allah dama: as'aluhu bi dhatihi al-aliyya wa bi sifati dhatihi al-bahiyya yaqdi hawaiji wa yulini al-madad wa yuslika al-alama bi nahj ar-rashad. Abinda kawai gausi yake bukata kenan. To kuma an zo daidai wannan wurin, an zo a wannan gaba insha Allah, kamar yadda Ansaru ta tallabo ɓangaren maza, to yanzu kuma ta ba da baka a hannun sarkin baka, inda za a tallabo mata ɓangaren mata kuma a haɗa mata insha Allah. Wa bi yarfa'u jawrul azim fa innahu bi faidi yanalu dinu rafa liwa'i, inji gausi. To lokaci yayi, ba wani abin da kuma ya rabu. Saboda me? Saboda sai da fatiya dama wannan aikin aikin ta ne, aiki ne wanda dama ta saba da shi, kuma ofishin ta ne. Saboda haka Ansaru babu wata gargada yanzu a ɓangaren mata, ina baku ashwari.
Wannan shiri ya biyo bayan ɗaga likkafar mai riƙe da wannan matsayi tun a farkon fara gudanar da ayyukan wannan ƙungiya. Sayyida Ummu Hani bint Sheikh Ibrahim Inyas ita ce take riƙe da wannan matsayi na shugabar ƙungiyar mata na Jam'iyyatu Ansar Din a faɗin ƙasar Najeriya, a yayin da aka ɗaga likkafar matsayinta ya zuwa ɗaya daga cikin uwayen wannan ƙungiya. Ƙoƙarin Sayyida Ummu Hani da tsayuwarta a cikin wannan aiki shine da tabbatar da nasararta ya zuwa ɗaga likkafar matsayinta domin ta zama ɗaya daga cikin uwayen ƙungiya masu kuma bayar da shawarwari da ƙarfafa jagororin wannan ƙungiya.
Abubuwa ne suke maimaita kansu, saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Saboda haka wannan ita ma letter na appointment zan ba sai ta kaddamar ma abokin aikinta.
Jam'iyyatu Ansaruddin, muke murna lale lale da Fatiha Ali Shehu.
Sai da ta ce to sun gode ƙwarai da abin da sai da Ummu Hani ta yi musu na ba da izinin nan da kuma irin girmamawa da kuka yi musu.
Kasum no a kokaro no wane.
Ta ce duk wannan ƙoƙari ƙoƙarin Shehu Kasimu ne, ya je ya dawo, ya je ya dawo.
Waati kulu a go koy iri do.
Kowane lokaci yana zuwa gun Saida.
Iri ga hin iri wo dama goyo, iri goyo no, a mana to ba iri ma hayo, amma wane boori zama iri ga kambe daŋ care kambe.
Saida ta ce dama mu dai wannan aikin kowa da ya san mu ya san aikin mu ne, amma yanzu aikin zai daɗa kyau saboda me? Za mu ƙara haɗa ƙarfi ne mu yi aiki tare.
Da iri na kambe daŋ care kambe ra, borey din alborey ne to a ga no maana gumo.
Saida ta ce idan aka haɗa kai, Mata suna ɓangaren su suka riƙa da kyau, maza ma suka riƙa da kyau su ma ɓangaren su, to za a ga kyawun tsarin kuma aikin zai tafi da kyau.
Muna fatan Allah ya ƙara tabbatar da nasarorin wannan ƙungiya, tare da fatan Allah ya taya Sayyida Fatiha riƙon wannan matsayi da aka bata. Gaba dai gaba dai ƙungiyar mu ta Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya.
Ali Shehu Inyas, Fatiha Ali Shehu Inyas.
Nahnu Ansarullah.
Mama Fatiha Ali Shehu Inyas, barka da zuwa Ali Shehu Inyas. Jam'iyyat Ansariddin, muna murna lale lale da Fatiha Ali Shehu Inyas.
Na'am.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للقلب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عليك صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مسك فخيره. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل ذات لنا كل المقامات. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه والأصحاب.
Jam'iyyat Ansaruddin, muna murna lale lale da Fatiha Ali Shehu Inyas. Jam'iyyat Ansaruddin, muna murna lale lale da Fatiha Ali Shehu Inyas. Jam'iyyat Ansaruddin, muke murna lale lale da Fatiha Ali Shehu Inyas. Jam'iyyat Ansaruddin, muna murna lale lale da Maulati Ali Shehu Inyas. Ali Shehu Inyas, muna murna Ali Shehu Inyas. Ali Shehu Inyas, Fatiha Ali Shehu Inyas. Mama Fatiha Ali Shehu Inyas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanmu mai girma الشيخة السيدة فتيحة بنت الشيخ أبو بكر بن هاشم، 'yar shugabanmu Sayyida Ummul Khairi bint Sheikh Islami Alhaji Ibrahim Inyas, mai girma babban sakataren Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya kuma Darakta General na gudanarwa Sayyidi Alkasim Yahya, manya-manyan shugabanni da suke a nan daga kowane ɓangare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, rana wadda take shugaba mai girma Sayyida Fatiha ta ziyarci ɗaya daga cikin manya-manyan wuraren da yake su ne matattara, ko in ce wuraren da hidimar Shehu Ibrahim take gudana, kuma burinsa a cikin halitta yake tabbata, wato headquarter Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ta Najeriya a wannan ofis a yau. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan. Kafin komai za mu buɗe wannan taro da addu'a. Ban manta ba, muna tare da sayyida mai girma shugaba wadda take tare da sayyida, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Ita ce Sayyida Safiya, diyar Sayyida Ummu Hani, diyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Da sauran manyan baƙi da suke a nan, za mu yi proper introduction kafin mu yi, bayan an yi addu'a insha Allah. Za mu fara buɗe wannan majalisi namu da addu'a insha Allah, wanda shugaba mai girma Sayyidi Muhammad Nasir.
بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wannan ƙungiya ta Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ƙungiya ce da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kafa ta da kansa, take da rassa a dukkan faɗin duniya, kuma ya yi kira ga dukkan mabiyansa su taru a cikin Jam'iyyatu Ansaruddin domin hidimta ma addinin Musulunci da ɗariƙar Tijaniya da faidar Shehu Ibrahim. Kafin mu gabatar da jagoran wannan taro kuma sakatare general na wannan ƙungiya, zan so in ɗan gabatar da wasu kaɗan daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya da suke a wannan waje. Kamar yadda muka faɗa, babban sakatare general na wannan ƙungiya ta Najeriya baki ɗaya, kuma darakta general na gudanarwa na ofishin wannan ƙungiya shine Sayyidi Alkasim Yahaya, wanda yake kusa da Sayyida. Sannan mai bi mashi akwai shugabanmu mai girma Sayyidi Muhammad ibn Sheikh Nasir Hamis, ɗan Sayyida Aisha Inyas, wanda yake shi ma yana tare da mu, kuma shine darakta ayyuka da mulki. Sai Sayyidi Murtaza Abdulrahman, wanda yake shine mataimakin babban sakatare na wannan ƙungiya. Akwai tare da mu Sayyidi Muhammad Kabir, wanda yake shine daraktan kuɗi na wannan ƙungiya baki ɗaya insha Allah. Sannan kuma akwai Saidi Kusharki. Akwai sauran manya-manyan jami'an wannan ƙungiya daga kowane ɓangare, kamar Saidi Junaidu Abdulkadir yana tare da mu. Na'am, akwai kuma Saidi Ibrahim, wanda shi ma yana tare da mu. Sannan akwai 'yan agaji kamar yadda ake gani, wanda yake Malam Aminu shi yake jagoranta su a nan FCT Abuja insha Allah. Babul Faida shine ita ce ƙungiyar agaji ta Ansaruddin Attijaniya, kamar yadda Saida ta gani. Na'am, sannan akwai Saidi Munji, wanda yake shine coordinator na harkar almajiri program na Najeriya baki ɗaya na wannan ƙungiya ta Jam'iyyatu Ansaruddin, shi ma yana tare da mu a wannan waje insha Allah. Sannan muna tare da babban bako mai girma daga Alkahira, wanda ya zo domin ɗaya ne daga cikin mutanen Murtaniya sharifai kuma almajiran Shehu wanda suke a wannan gari na Misra, ya zo ziyara a nan, shi ma muna tare da shi insha Allah. 'Yan uwa masu girma, a yanzu za mu gabatar da babban sakatare na wannan ƙungiya kuma na Ok, to za mu gabatar da tarhib na za ku yi tarhibin da gabatarwa baki ɗaya, to amma za mu gabatar da Saidi Muhammadu Munji ibn Sheikh Harun Rashid domin ya gabatar da tarhibi ga Sayyida a madadin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya insha Allah.
وأيضا ترحيب لضيفنا الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا، من لم يقلها لا جرى ولا هبا. لو قيل غير مرحب بالمجتبى لكان قول مرحب فيكم هبا. مدينة أبوجا ترحب بضيوفنا الكرام، وخاصة الشيخة السيدة فتيحة بنت الشيخ أبو بكر هاشم تشوتا، حفيدة الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا، من لم يقلها لا جرى ولا هبا. لو قيل غير مرحب بالمجتبى لكان قول مرحب فيكم هبا.
أقول كما قال الشيخ رضي الله عنه بحق بناته، قال: يا أيتها البنات ذا حن إلى نيل العلا أما بأبدان فلا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kalimatu tarhibin da aka ce in yi ta umarni ce, ba wai dan na iya ba ne. Saidi Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi mai gabatarwan shi ma ɗaya daga cikin khadimai, ya gabatar da kowa ya manta kanshi. Ko da yake ya gaji wannan a wajen shugabansa Saidi Kasim, wanda in an zo cikin gidan nan zaka ga ana ta aiki sai ka rasa waye shugaba, waye sakatare, saboda tarbiyyar Shehu ce radiyallahu anhu. Ita ma babban bakuwar tamu, Allah ya saka mata da alkhairi, ɗabi'ar ta ce ba za ka gane wace ce Saida Fatiha ba sai dai an nuna maka ita an ce ga ta can, kamar yadda wani sahabi ya zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo shiga yana neman Sayyidina Umar, sai ya ce masa yana ciki. Zamanin sahabi ya zo wajen Sayyidina Umar ne yana neman ina Amirul Mu'minin, shi ya samu yana zaune a ƙarƙashin bishiya, sai ya ce mata ta je can ciki saboda ƙasƙan da kai. Allah ya saka mata da alkhairi. In mun gabatar da Saida, mun gabatar da kowa, illa zan gabatar da babban sharifi, malami da ya zo daga daular Murtaniya kuma daga ƙasar Masar, ya zo ya duba Ansaruddin ziyara ta musamman, ya mana ta'aziyar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, kuma ya gaida sauran sadatu. Abinda kawai ya kawo shi nan kenan, ya zo gidan Ansaruddin, gidan Sheikh radiyallahu anhu, ya ga ofis ɗin Ansaruddin, ya ce ko don wannan mutum zai zo Najeriya ya koma. Ɗazu ya sauka, ya ce shi program ɗinsa guda biyu ne. Na farko, in je ofis ɗin Ansaru in ga ofis ɗin Shehu Ibrahim. Ɗan uwa, in ba mu san abin da yake tare, mu sani fa gashi ofis ɗin ake zuwa ziyara daga wata ƙasa, daga Misira, yana can yana koyarwa a jami'a, ya yanki tiket ya sauko yau ya zo ya ziyarci ofis ɗin Ansaruddin, ya mana ta'aziyar Maulana Shehu Dahiru Bauchi, gobe ya hau jirgi ya koma. Wannan duk cikin karamomin Shehu Ibrahim ne. Maulan mu Saida, muna miki barka da zuwa a cikin gidanki, cikin almajiranki, cikin masoyanki. Tare da ita akwai Saida Safiya, ya Saida Ummul Khairi, wanda in mun ganta Saida Ummu Hani, in mun ganta mun ga Saida Ummu Hani, kuma ita ma sharifiya ce, dan babansu sharifai ne, sharifi ne. Saidi Usman Bashir an san sa irin hidimar da ya wa Shehu Ibrahim, yana cikin wanda suka yi wa Shehu Ibrahim tarjama, yana daga cikin wanda aka yi hidimar faida tun a zamanin Shehu da su har zuwa yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ga sauran wanda suka riƙa Saida baki ɗaya, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saida, wannan ofis ɗin da kika gani, Maulana Shehu Ibrahim kowa ya san ofis ɗinsa ne. Ya ce adadin 'yan Ansaruddin adadin almajirai na. Wannan ofis ɗin bai gushe ba. Idan muka ga tun daga shugabanninsu baki ɗaya, mutane ne wanda ma'aikata ne, amma ba ma za ka san ma'aikatan gwamnati ba ne ba, saboda sun fifita raya wannan ofis ɗin akan aikin da suke a gwamnati. Za su bar ofis ɗinsu, su bar tafiyoyinsu da za su samu allowances, duk ga su nan muna ganin su, saboda a fito a ga yadda za a ba da gudunmawa a raya wannan Ansaruddin. Muna daga cikin ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Ni ina daga cikin wanda muka assasa wannan Ansaruddin, amma na janye na tafi, saboda lokacin mun tashi da muka ga an zo ana ta abubuwa, muka ce abin da ake a nan ba zai ci gaba ba. Amma saboda ƙoƙarinsa Saidi Kasim da ƙoƙarin ma'aikatansa, ga Saidi Muhammad nan, da kanmu muka ce wannan sun riƙe aikin Shehu don Allah suke yi, dukanmu muka dawo. Haka ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai da wannan ofis ɗin bai gushe ba, yana ɗaukar almajirai ya kai su makarantar boko. Wannan ofis ɗin bai gushe ba, yana raya abin da Shehu Ibrahim ya bari a nan. Bai taɓa gushewa daga kan wani abin da tsarin da Shehu Ibrahim ya kawo, wannan risalar da Shehu ya kawo. Ina tabbata wannan Ansaruddin yadda suke ɗabbaka ta, ban yi tsammanin akwai wata Ansaruddin ta Shehu Ibrahim a duniya ba take ɗabbaka abin da Shehu Ibrahim ya kawo kamar wannan Ansaruddin tamu ta Najeriya. A cikin wannan gida da muke zaune a cikinsa, wannan ofis ɗin mai albarka, kamar yadda kika gani, mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu Wanda shi ne a yau shugaban ƙasar Najeriya, da kansa ya ce, "Ni na ga hidimar da Ansaru take yi, saboda shi ba zan bari su gushe ba, sai na samar musu ofis da kaina." Shi ya samar da wannan ofis ɗin. ‘Yan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba mu gushe ba a wannan ofis ɗin, sai da akwai wanda muke son shi ma a sa shi a cikin addu'a, shine Alhaji Malam Ya'u Darazau, wanda shi ambasada ne a cikin wannan tafiyar, bai taɓa gushewa ba, duk abin da ake yi yana nan. Akwai wasu wanda ba sa faɗi sunansu, irin ga wani a gabana, ga wasu a gabana, duk da suna cikin tafiya, amma babban muradin aikin ku muke yi. Kowa ya san Sayyida Ummul Khair, Allah ya ƙara mata lafiya, tunaninta da komunta a kanmu ne, mu ne 'ya'yanta, ta fifita mu a kanmu da waɗanda ta haife su a zahiri. Allah ya ƙara mata lafiya. Sai da aka shigo, ina ganin za ku ga wani dutse a nan an rufe. Duk cikin da aikin da Ansaru take yi kenan, raba abinciccika ƙauyuka, wurare daban-daban, saboda almajiran Shehu su amfana. Duk inda aka je, ya isa ni in yi alfahari in ce ni ɗan Ansaruddin ne. Ba bambanci a cikinmu, akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Ibo. Ta yi taron da tun da aka kafa Najeriya ba taɓa yin taro irin shi ba. Ta yi taro da sunanta tare da ECOWAS, Majalisar Ɗinkin Duniya, a nan cikin garin Abuja, don ta samar da zumunta, abin da yake tsakanin al'umma, a samu zaman lafiya da soyayya da haɗin kai, wanda har yanzu muna neman sa. Allah ya yi mana. Zan miƙa abin magana, amma kafin miƙa abin magana zan roƙi kalma ɗaya, dan in shugaba ya yi kalma, ina ganin shi kenan sai a addu'a, ba za mu riƙe Sayyida da yawa ba. Shi Saidi Kasim, wato mutum ne mai son ya ga ya haɗa kan al'umma, Allah ya saka masa da alkhairi. Saidi Muhammad da muke tare da shi, wakili ne na gidan Shehu Ibrahim, na 'ya'yan Shehu Ibrahim, amma wasu ma ba san cewa jikan Shehu ba ne. In ya tashi da shi ake ɗaurewa, da shi ne mai rubutu, mai miƙa mukullin ɗaki. Wannan shi ne asalin abin da Shehu Ibrahim yake nufi a cikin Ansaruddin. Da in ka je Kaulaha, maulidi ya zo, ba a bambance ɗan Shehu da jikan Shehu da wanda yake babban muƙaddami a can, duka cakuɗewa yake ana aiki. To mu Allah ya ba mu wannan a cikin wannan gida mai albarka. Takowar ku a nan mun san zamana ce, ci gaba ne. Allah ya ƙara yalwata mana ofis ɗin nan, mu samu branch a kowace unguwa, mu samu masauki, mu samu masallatai, shine muradinmu. Wannan gwamnatin da sai wannan kuma, shi shugaban ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi, da mataimakansa waɗanda suke ba shi shawara ta gari, irin su Alhaji Aminu Sani Jaji da Alhaji Ibrahim Masari da sauransu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya da ci gaba da nasara a cikin wannan tafiya a wannan ƙasa mai albarka. Tare da haka, ina wakiltar ɗaya daga cikin shugabannin masallacin Ɗantata, mai girma Alkhalifa Sheikh Malam Muhammadu Suru, yayana mai gidana kuma, tare da Alhaji shi Imam Ibrahim Khalifa da sauran mutanen masallacin Ɗantata baki ɗaya. Ya so a ce yana nan, amma saboda abubuwa sun yawa, shi ya ce gaskiya mu wakilce shi, yana isar da nashi ziyarar da gaisuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إذن لو سمحتم بعض الإخوة، أقدم الميكروفون إلى سماحة الشريف الشيخ مولانا الذي أتى من مصر الموريتانيا، شريف من أشراف، وهو مقدم من كبار الشيوخ في موريتانيا. نرحب به ونقول له أهلا وسهلا، فليتفضل مشكورا.
نقول لهم أن نحن العرب نرحب فقط بالشاعر، وأنت فاجأتني، ما قلت لي، أنا ارتجلت أبيات أريد أن أرحب بالشيخة.
Kun san dama Mauritania sunanta a wajen malamai, sunanta Daulat Miliyon Sha'ir. Ita ce kaɗai ƙasa a duniya wanda duk ka gani, duk ƙanƙantar shi ya haddace Alƙur'ani, ya haddace Muktasar, ya haddace Alfiyatu Ibn Malik, ya haddace, ya haddace, dukansu malamai ne. Shi yasa Shehu yake cewa ai ba wanda ya sani sai wanda Allah ya haska masa, saboda iliminsu da ijtihadinsu su suka fara gane wane ne Shehu Ibrahim. Yanzu Maulana Sharif yake cewa ni ba zan yi tarhibi ba, ka san mu da waƙa muke tarhibin manya-manyan baƙi, amma na yi surprising ɗinsa, amma duk da haka zai ce wani abu, iyakacinsa kawai ya yi kalimatu tarhib na zuwan Sayyida da waɗanda suka zo.
هذا إرث رسول الله الذي ترك لنا.
الشاعر، ولذلك أنا سلالتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا كتبت هذه الأبيات من القلب، ليست كثيرة، لكن إحياء عن ترحيبي بكم.
Ya ce wannan irin ginshike zan ce mai ko ɗigo athar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan da muka gani, wannan babban bakuwar tamu, wani sahu ne zan ce ko inuwa daga cikin inuwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma wannan daga zuciyata na ɗauko shi, zan yi kalimatu tarhibi na barka da zuwa, kamar yadda muka samu mutanen Murtaniya, abin da muke gada muke da shi kenan.
بسم الله والحمد لله وصلاة الفاتحة على نبي الله. في الترحيب بالشيخة فتيحة أقول: على الطائر الميمون بنت الأكارم وبنت المعالي والبهاء والمكارم. على الطائر الميمون بنت الأكارم وبنت البهاء والمعالي وبنت المعالي والبهاء والمكارم، فأنت المنادى باسمها يا فتيحة إذا نزلت بالناس إحدى العظائم. محبتكم لله عز ونصرة، يوازيها عند الله تسبيح صائم. محبتكم لله عز ونصرة، يوازيها عند الله تسبيح صائم. وجمعية الأنصار تحيي مجيئكم، فأهلا وسهلا بالعلا والمكارم.
الله.
إذا كنت للأحباب دهرا سعيدة، فما صال هذا الدهر صوبك ظالم. صلاة على المختار في كل لحظة، محمد المحمود صلى الله عليه وسلم.
Masha Allah, alhamdulillah. To wannan kun ji kawai ilimi ne a duk lokacin da aka same su suna bacci, da sun tashi kawai ilimi ne ke zuba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. نقول إن شاء الله ربنا يجمعكم بالسلام إن شاء الله، سالما غانمين إن شاء الله، ونرحب بكم كما قلت سابقا بأن هنا بلدكم وأنتم في مكتبتكم. جزاكم الله ألف خير إن شاء الله. Zan miƙa abin magana wajen Saidi Bashir ya gabatar da shaikha da zuwanta, in ta gama a ƙarshe shi sakatare in yi magana, to kuma shikenan an rufe dan kan mu riƙe sai da yawa insha Allah.